Babu ma ja abin da ya zo fil istinja'i bil ma'i, yin tsarki da ruwa. Za a iya yin amfani da ruwa kaɗai ya wadatar, amma a haɗa da duwatsu ya fi. Al'afdalu a haɗa da duwatsu shine ya fi, amma za a iya yin amfani da ruwa kaɗai ya wadatar. Haddasana Qutaybah ibn Sa'id wa Muhammad ibn Abdul Malik ibn Abi Shawarib. Shi Qutaybah ibn Sa'id ya karantar da Imam Malik, ya karantar da Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Tirmizi. Wa Muhammad ibn Abdul Malik ibn Abi Shawarib qala, su biyun nan sun ce haddasana Abu Awana qala, yace an Qatada tamni Di'ama. Qatada ibn Di'ama an haife shi da makanta, baya gani, amma almajirin Anas ibn Malik kuma yana da haddan hadisan. Qatada ibn Di'ama as-Sadusi al-Basri sikatun, amicece mutum ne, sabtun. Yuqalu, ana faɗa an ce an haife shi da makanta. Ibn Musayyib ya ce ma atana iraqiyun ahfazu min Qatada, mutumin Iraq bai zo mana wanda ya fi kiyayewa kaman Qatada. Ibn Sirina ya ce Qatada ahfazun nas, ya fi dukkan mutane kiyaye hadisi. Ibn Abdurrahman ibn Mahdi ya ce Qatada ahfazu min 50, ya fi mutane 50 wa'anda suke riwaitowa hadisi, kaman Humaidu yake a wajen hadda. Ya rasu a shekara 117. Arbabu siha, ma'abotan inganci hadisai sun kafa hujja da shi, imin Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Tirmizi, waɗannan duka sun kafa hujja da shi, amma yana yin tadlisi, walakinnahu mudallis, malamin tadlisi ne, yana yi daga cikin wanda suke tadlisi, amma ya tuba, shi yasa aka ɗauki hadisai a wajensa. An Mu'azata an Aishata qalat, ta ce murna azwaja kunna an yastadibu bil ma'i fa inni astahyihim fa inna rasulullahi sallallahu alaihi kana yaf'aluhu. Aisha ta ce mata ku umurci mazajenku su yi tsarki da ruwa, ni ina jin kunyansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa, yana yin tsarki da ruwa. Wa fil babi, a wannan babi an tarar da hadisi an Jarir ibn Abdullahi al-Bajali wa Anas ibn Malik wa Abi Huraira, duk sun kawo hadisin da ya halatta mutum ya yi tsarki da ruwa. Qala Abu Isa haza hadisun hasanun sahih. Ya kawo ƙa'idan shi Imamu Tirmidhi. Wa alaihi al'amalu inda ahalil ilmi, akan wannan hadisi ma'abotan ilimi suke aiki a kai. Al'amalu aiki, wa alaihi ya tabbata akan wannan hadisi inda ahalil ilmi, wajen ma'abotan ilimi. Kaga wa alaihi nan sai ka kaddara ka'inu ko kuma ka kaddara istaqarra, domin shi jaruwa majruru bai kasance kabaru a haƙiƙa, sai ka kaddara ka'inu ko kuma ka kaddara istaqarra. Yakhtaruna, suna yin zaɓi al-istinja'a bil ma, yin tsarki da ruwa. Wa in kana al-istinja'u bil hijara, ko da yin tsarki da duwatsu, yuzzi'u indahum, yana wadatar. Idan kai tsarki da duwatsu kaɗai ma ya wadatar. Fa innahum istahabbu al-istinja'a bil ma, suna son a yi tsarki da ruwa. Wa ra'awhu afdal, suna gani yafi. Wa bihi yaqulu Sufyanu Sauri, haka Sufyanu Sauri yake kawowa shi a bayaninsa. Wa Ibn Mubarak, da Abdullahi ibn Mubarak, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa Ahmad ibn Hanbal, wa Ishaq ibn Rahawayh. Ta saba da mazhaban Maliki, anan bai ce maka Imam Malik ba. To wallazi ajma'a alaihi ahlul fatwa, wanda malaman fatawa suka yi ijma'i a kai, min ahlil amsar, suka ce al'abbalu an yajma'a bainal ma'i wal hajar. Malaman fatawa Na mutanen garuruka daban-daban sun ce abin da ya fi mutum ya haɗa tsakanin ruwa da duwatsu. Fa yuqaddimu al-hajara awwalan summa yasta'milu al-ma'a, ya gabatar da dutse sannan ya yi aiki kuma da ruwa. Wannan shine afdal. An yi ta maganganu a wurin, a duba cikin Ainiyu abun da ya faɗa a cikin Umdatul Qari, sharhin Bukhari, a babil istinja'u bil ma. Babu ma ja'a anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kana idza arada al-haja ab'ada fil mashab. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, abinda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance idan ya yi nufin yin buƙata, imma ga'idu imma baulu, ab'ada fil mashab, yana nisanta fil mashabi wajen ga'id. Idan zai yi ga'idu yana nisanta. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة قال يتي كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiya. Fa ata annabi sallallahu alaihi wasallam hajatahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bukatan shi. Fa abada fil mashab, sai ya nisanta wajen yin ga'id. Mashab nan yana nufi a tangawud, yin ga'idi, ma'ana ba haya. Qala, ya ce wa fil babi an Abdurrahman ibn Abi Quradin wa Abi Qatada wa Jabir wa Yahya ibn Ubaid an abihi wa Abi Musa wa Ibn Abbasin wa Bilal ibn al-Haris. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih. Wa yurwa, ya kawo shi da singatu tamribi, ya ce ana ruwaitowa, waye ruwaito bai faɗa ba, anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yartadu li baulihi makanan kama yartadu manzila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yartadu, yana nemawa, makanan wuri, li baulihi, don yin bawalinsa, kama yartadu, kamar yake nema, manzilan, masauki, kamar yadda yake neman masauki ya sauka a wannan wurin, haka yake neman wurin da zai je ya yi bawali, wurin da yake da sauƙi wanda bawalin ba zai iya tasowa. Kamar yadda ya tabbata, ya kawo hadisi, ya ce an fa'ara da hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, ba ya ce hadisi Abi Musa yana wurin ba, inda yake gaya mana ya ce wa Abi Musa ba. To hadisi Abi Musa al-Ash'ari din kala ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin fa arada an yabula fa ata damisan fi asli al-jidari fa bala thumma qala idza arada ahadukum an yabula falyartadda li bawlihi. Hadisi wanda Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunan nashi, ya karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, ya ce na kasance tare da Annabi sallan wata rana. Annabi ya yi nufi zai yi bawali, sai ya je wurin da yake da sauƙi. Fa'ata damisa, damisan nan yana nufi rahwa, wurin da yake da sauƙi ne a wajen asalin katanga, sai ya je bawali a wurin. Sun maƙala ya ce iza arada ahadu, idan ɗayan ku ya nufi ya yi bawali, ya nemi wurin da zai yi bawalinsa wanda take da sauƙi, wanda bawalin ba zai iya taɓa shi ba. Kayan idan ya je wurin da ya bushe, wanda ya kasance ya yi fitsari ko ta ina zai iya taɓa kayan shi wajen karali. Don haka ya je nemi wurin da yake da laushi. Babu ma ja'a fi karahiyatil bauli fil muntasali. Ba a son mutum ya yi wanka, ma'ana ya yi fitsari a wurin da ake wanka. Ya je ya yi fitsari wurin da ake wanka, wannan makruhi ne, ba a so. Ya kawo shi a babin karaha, amma bai halatta ma ya je ya yi wannan. حدثنا علي بن حجر وأحمد بن محمد بن موسى بن مردويه قال دكان su guda biyu sun ce أخبرنا عبد الله بن مبارك عن معمر بن راشد عن أشعث An al-Hasan al-Basri an Abdullah ibn Mughaffal anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an yabula ar-rajulu fi mustahamihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi bawali wurin da yake wanka. Kala ya ce inna ammatal waswasi minhu, mafi yawan shaidanu a wannan wurin suke, don haka kada ka yi kusari a ciki. Idan ka yi kusari a ciki kan ya za ka yi tsarki ma da wannan? Wa fil babi an rajulin min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan babi an karbo daga wani daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce haza hadisun garibun, hadisin nan baƙo ne, la na'rifuhu marfu'a, ba inda muka santa an ɗaga ta ma illa min hadisi As'asamni Abdullah. Wa yuqalu lahu Ash'asu al'ama, Ash'asun nan makaho ne. Wa qad kariha qaumun min ahli ilmi al-bawla fil muntasal, mutane daga cikin ma'abotan ilimi ba su so mutum ya yi fusari wurin da ake wanka. Wa qalu, suka ce ammatul waswasi minhu, mafi yawan shaidanu a ciki yake. Alwaswas ma'anan shi a shaidan, ismul shaidan, sunan shaidan ne. Wa rakhasa fihi ba'du ahli ilmi, shashin ma'abotan ilimi sun sassauta a wannan. Minhu, akwai a cikinsu Ibnu Sirin. Wakila lahu, ya ce innahu yuqalu inna ammatal waswasi minhu, aka ce masa mafi yawan shaidanu suna ciki a wannan wurin. Faƙala, ya ce rabbuna Allahu la sharika lahu, Ubangijinmu shine Allah wanda kuma ba a masa tarayya. Wa qala Ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak ya ce, Abdullahi ibn Mubarak ya ce qad wusi'a fil bawli fil muntasal idza jara fihi al ma. Abdullahi ibn Mubarak da ya ce ya halatta, kuma ya kawo bayani wanda kuma za ta gamsar. Ya ce an yalwatar a yi kusari wurin da ake wanka, amma iza jara fihi ma, idan ruwa zai gudu. Idan ya kasance ruwa baya gudu, kada mutum ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an yabula fil ma'i da'im. Hadisi ya tabbata, annabi ya ce kada mutum ya yi fusari a ruwan da yake tsaye wanda ba ta gudu. Summa yantasilu fi, sannan kuma ya yi wanka a ciki, kaga ba tsarki. Qala Abu Isa حدثنا بذلك أحمد بن عبدة الأمولين عن حبان عن عبد الله بن مبارك. Babu ma ja'a fi siwak, abin da ya zo wajen siwaki. Idan mutum zai alwala ya yi siwaki, wannan sunna ne. Haddasana Abu Kuraib قال حدثنا عبدة بن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Ba don kada in tsananta akan al'umma na, da na umurce su yin siwaki kowane sallah. Inda kulli sala, kowane sallah da na umurce su. Ba ya ce ya umurce su fa, ya ce da zai umurce su. Don haka kada ka riƙe siwakinka lokacin da ka zo sallah sai ka tada dotti ka sake saka a cikin aljihu ka ce ka yi sunna. Yawwa, kafin ka yi alwala sai ka yi siwaki, sannan ka wanke. Amma lokacin da aka zo aka kama iƙama, sai ka ga mutum ya fitar da siwaki ya sa a bakinsa, sannan kuma ya kurkura haka, sannan ya sake mayarwa aljihu, ya ce annabi ya ce inda kulli sala, annabi ya ce kowane sallah. To inda kulli sala malamai suna magana. Qala al-qari fil Mirqat, ka duba a Mirqat, sharhi ne na wanda aka sharhi ne na Imamu Suyuti wanda ya yi akan Sunanu Abu Dawud, ita ce Mirqatu Su'ud. To yake cewa inda wubu'i hafa, a lokacin alwalan ne ake nufi, Ba lokacin sallan ba. Wa yusta'malu fil fi'li aiban, ma'ana inda kulli sala, ma'ana inda wudu'iha. ولما روى ابن خزيمة في صحيحه والحاكم وقال صحيح الإسناد والبخاري تعليقا في كتاب الصوم عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء. Kaga Bukhari ya kawo, ya ce ba don kada in tsananta a kan al'umma nan da na umurce su yin siwaki kowane alwala. Lokacin da za ka yi alwala, a lokacin za ka yi siwaki. A wata riwaya ya ce laula na shuka ala ummati la'amartuhum bisiwaki inda kulli duhur. Fatabayyana mawdi'u siwak inda kulli sala. Wa shafi'iyya yajma'una bayna al-hadithaini bisiwaki fi ibtida'i kullin minhuma. Ilam anna zikra al-wudu wa duhur bayanun lil mawabi allati yata'akkadu istimalu siwak fiha. Wurare ne wanda aka kawo ƙarfi ka yi amfani da siwaki ba lokacin sallah ba. Wa inna ma lam yaj'alhu ulama'una min sunani sala, malamanmu ba su sanya shi daga cikin sunnonin sallah. Li'annahu mazinnatun jarahatun lassatin wa khurujud dami. Siwaki wanda take fitar da jini, sannan kuma ka goge bakinka a lokacin da za ka yi kabbara, sannan ka sa a cikin aljihu, sannan ka yi kabbara. Hankali ya nuna a zahirance. Shine malamai suke faɗa a nan. Wa huwa naqisun wa huwa naqibun indana fa rubbama yaktabi ila aljarhi. Wani lokaci ma zai kawo ila alharaji na li'annahu lam yarwi annahu alayhi salatu wassalam istaka inda qiyamihi ila sala. Ba inda aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi siwaki lokacin da ya tashi yana sallah, belle a ce za a ɗauki maganansa inda ya ce la'amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Sai mutum ya ɗauka a kan cewa lokacin da ya zo zai yi kabbara, a lokacin zai yi siwaki. Da yawa daga cikin mutanen da'awa wanda suke bin masallaci su kwana, za ka gansu suna saka siwakinsu a cikin aljihu, suna fitarwa, suna goge bakinsu su sanya a cikin aljihu daga baya. Su ce maka hadisi ya kawo, alhali kuma ba su fahimci abun da ake nufi da hadisi. Hadisi ba a bin zahirinsa, za a bi abin da malamai suka fassara a hadisi sai a yi amfani da shi. Za ka samu Annabi ya ce man kazaba alayya, man kazaba alayya na? Man kazaba alayya fa inna ma yudammisu majlisahu fi nar. Yudammis ya kawo yudammis a wurin. Duk wanda ya ƙarya ya tanada zamansa, yudammisu a wannan wurin, ya tanada zamansa a wuta. Akwai kuma inda yudammisu ya zo ba wajen tanadawa ba, damsun nan ya zo wajen sauƙi, kaga nan kuma tanadawa. To idan bai je ya haɗu da wanda suka san garibul hadis suka fassara mishi ga abun da ake nufi, ina zai gane? Falyudammis majlisahu fin nar. Annabi ya ce ya shirya mazauninsa a wuta. To la'amartuhum bisiwak ya tashi anan yana holo, ya ce ala kulli wudu, ana nufi akan kowane alwala, shine ake nufi la'amartuhum bisiwak inda kulli sala, ala kulli wudu, akan kowane alwala. Laula wujudal mashaqqa alai, ba don kada in sama musu tsanani a kansu da yin siwaki kowane sallah, da na umurce su wannan. Bai so ya sama mana wahala, wannan ma ya ce da dai, bai ce ya tabbatar ba. Belle ka ɗauka kai ka kowane sallah lokacin da za a yi iƙama, za a tada iƙama, a lokacin za ka yi siwaki, sannan ka mayar Wannan ka tada dotti, sannan kuma ka zo ka shiga sallah, kaga bai ba. A lokacin da kake alwala, a lokacin za ka yi siwakinka ka gama. Yawa, kada ka tafi akan yadda ka gani. Yawa. Qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce, wa qarrawa hadha hadis Muhammad ibn Ishaq an Muhammad ibn Ibrahim an Abi Salama an Zaid ibn Khalid an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadisu Abi Salama an Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid an Nabi sallallahu alaihi wasallam kilahuma indi sahih. Dukkansu a wajena suna da inganci. Li'annahu qad ruwiya min ghairi washin, an ruwaito su ba hanya ɗaya ba, hanyoyi da yawa. An Abi Huraira, duka ya zo wajen Abi Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wasallam hadha hadis wa hadisu Abi Huraira innama saha li'annahu qad ruwiya min ghairi washin, domin ita an ruwaito shi ba hanya ɗaya ba, hanyoyi da yawa aka ruwaito shi. Wa amma Muhammad fa za'ama anna hadisa Abi Salama an Zaid ibn Khalid asahhu. Hadisi na Abi Salama wanda aka karɓo wajen Zaid ibn Khalid ya fi inganci, haka Muhammad ibn Ishaq ya faɗa. Qala Abu Isa, Abu Isa Imamu Tirmizi ya ce, wa fil babi an Abi Bakar Siddiq wa Ali ibn Abi Talib, duka sun ruwaito hadisi siwaki, wa Aisha wa Ibn Abbas wa Huzaifa ibn al-Yaman wa Zaid ibn Khalid wa Anas ibn Malik wa Abdullah ibn Amr ibn al-Asi wa Ibn Umar wa Umm Habiba wa Abi Umama wa Abi Ayyub al-Ansari wa Tamam ibn Abbas wa Abdullah ibn Hanzala wa Ummi Salama wa Wasila ibn Asqa wa Abi Musa al-Ash'ari. Duk sun ruwaito hadisi na siwaki, kuma ya kawo bayanan hadisi ɗin da yawa. حدثنا هناد بن سري قال يتي حدثنا عبدة عن محمد بن إسحاق عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن زيد بن خالد الجهني. Ya kawo wannan hadisi na Zaid ibn Khalid al-Juhani. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul laula an ashuqqa, ba don kada in tsananta, ala ummati, akan al'umma na, la'amartuhum bisiwak, da na umurce su su yi siwaki, inda kulli sala, kowane sallah. Ma'ana duk lokacin da za su yi alwala da sun yi, na umurce su su dinga yi. Wala akhartu salatal isha, da na jinkirta sallan isha kuma ila sulusin layl. Wannan ma ba don kada in tsananta akan al'umma na, da na jinkirta sallan isha zuwa sulusun layl, sulusi na uku, in ɗaya bisa uku, ƙarfe 10. Ƙala ya ce fakana Zaidun Khalid, ya kasance ya shadu salawat, yana halartar salloli, fil masjid, wa siwakuhu ala uzunihi, siwakinsa yana kunnensa, maubi alƙalami, wurin alƙalami, wurin da kake sanya alƙalami, min uzunil katibi, a kunnen wanda ke rubutu. La ya ila sala, baya tsaya sallah, illa stanna, sai ya yi siwaki, sun maraddahu ila maubi'ihi. Wannan abin da yake yin nan ne aka afka mishi, aka ce ba daidai ba ne, ya ajiye siwaki a kunne, duk lokacin da ya zo aka yi ikama sai ya cire ya yi siwaki sannan ya mayar. Haka shi wannan ɗin yake yi. وقد انفرد زيد بن خالد به. Zaid ibn Khalid ne kaɗai ya kaɗaita da wannan. Fala yasluhul hujja, kada ka kafa hujja da wannan sahabi ya aikata ra'ayinsa a wistaka li taharatiha. Idan sahabi ya aikata ra'ayinsa, kada ka ce za ka kafa hujja da shi, kai ma ka aikata. Qultu fi annahu lam yanfarid bihi Zaid ibn Khalid kama araf. Summa sani hadha yadullu alayhi zahiru hadha alhadith wa laysa yanfihi shay'un min al-ahadith al-marfu'a, fa kayfa la yakunu hujja? Waɗansu suna gani wannan zai iya zama musu hujja, alhali kuma ba zai zama musu hujja ba. Qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya ce haza hadisun hasanun sahihu, Wannan hadisi hasanun sahih, ya kawo shi akan ƙa'idan shi. Ikhtalafa ulama fi siwaki, malamai sun yi saɓani wajen siwaki. Faƙala Ishaq ibn Rahawayh ya ce innahu wajibu, ita wajibi ne. Wa man tarakahu amdan, wanda ya bar shi da gangan, a ada salata, ya mai da sallah a ra'ayinsa. Wa qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce sunnatun min sunanil wudu, sunna ne daga sunnonin alwala. Wastahabbahu Maliku, Imam Malik ya ce mustahabbi ne, ita siwaki mustahabbi ne fi kulli halin, kowane yanayi, ya tagayyaru fihi alfam. Wa amma min aujabihi fa zahirul ahadisi tabtulu qawlahu, wa amma qawlu fa bi annahu sunna aw mustahabbun fa muta'arif. Cewa mustahabbu ko sunna wannan ka an san da shi, amma cewa wajibi wannan ne ba a san da shi ba, akan aikata shi wajibi wannan babu. Wa wancan ra'ayi ne na shi wancan Ishaq ibn Ibrahima, Ishaq ma'ana Ishaq ibn Ibrahima, Ishaq ibn Rahawayhi, ra'ayin shi ne. Babu ma ja'a idza staiqaza ahadukum min manami, abinda ya zo idan ɗayanku ya farka daga baccinsa, fala yaghmis yadahu, kada ya nitsar da hannunsa fil ina'i a cikin kwano, hatta yansilaha, har ya wanke wannan hannu. Haddasana Abul Walidi Ahmad ibn Bakkarin ad-Dimashqi. Imam Bukhari yana da Abul Walidi nashi. Idan ka samu Bukhari ya ce haddasana Abul Walid, yana nufi Hisham ibn Abdul Malik. Shi wannan kuma Tirmizi ya ce haddasana Abul Walid, yana nufi Ahmad ibn Bakkari ad-Dimashqi. Yuqalu, ana ce huwa min waladi Busr ibn Artata sahibin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala حدثنا الوليد بن مسلم عن الأوزاعي عن الزهري عن سعيد بن مسيب وأبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من الليل، idan ɗayanku ya farka a dare, fala yudkhil yadahu, kada ya shigar da hannunsa fil ina'i a cikin kwano, hatta yufriga alaiha, har ya gama a kai, marrataini, marra biyu, au salasan, ko kuma uku, hatta yufriga alaiha, har ya zuba ruwa a kai, marra biyu ko marra uku. Fa innahu la yadri aina batar yadu, bai san inda hannun ya kwana ba. Idan ka tashi daga idan ka farka daga bacci, ka wanke hannunka so uku kafin ka shigar da shi a cikin kwanon da kake alwala. Wa fil babi an Ibn Umar wa Jabir wa Aisha. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce ahabbu li kulli man istayqaza minan nawm, abunda ake so duk wanda ya farka daga bacci, qa'ilatan kanat, bacci na ƙailula, an gairaha, ko wata bacci daban, Allah ya kula yadahu, kada ya shigar da hannunsa fi wabu'ihi, a ruwan alwalansa. Idan ka samu an yi wa wannan wawun fatha, ka ce ruwan alwala, hatta yansilaha, sai ya wanke hannun nan. Fa in arkala yadahu, idan ya shigar da hannunsa qabla an yansilaha, kafin ya wanke wannan hannu, karihtu zalika lahu, na ƙi wannan a wajensa. Amma walam yufsid zalika ma'a, wannan ba zai ɓata ruwan ba, iza lam yakun ala yadihi najasa, idan najasa bai kasance akan hannunsa ba. Wa qala Ahmad ibn Hanbal ya ce idza stayqaza min al-layl, idan mutum ya farka cikin dare, fa arkala yadahu, ya shigar da hannunsa fi wabu'ihi, a ruwan alwalansa, qabla an yansilaha, kafin ya wanke hannu, fa ajabu ilayya an yuhriq alma, abunda na fi so a wajena ya zubar da wannan ruwan. Wa qala Ishaqu ya ce idza stayqaza minan nawmi bil layl, idan ya farka daga bacci a cikin dare, aw bin nahari, ko rana, fala yudkhil yadahu, kada ya shigar da hannunsa. Kaga nan a can ya ce maka baccin ta kasance ƙa'ilatan na rana ne, ko kuma ta kasance wani daban, Wannan kuma baccin dare ne, shine ake cewa shi kan ba na rana ba. Na rana ana ce masa ƙailula, shi yasa ya ce maka ƙa'ilatan a can, ƙailula ne. To nan kuma ya bayyana maka idza staiqaza minan nawmi bil laili aw bin nahar, idan ya farka daga bacci na dare ko rana, kada ya shigar da hannunsa a ruwan alwala hatta yansilaha, sai ya wanke wannan hannu. Akwai abin da ya kawo a gaba ne? Wa fil babi ne? Wa fil babi an Ibn Umar wa Jabir wa Aisha ne? Suka ce haza hadisun hasanun sahih, eh? Babu ma ja'a fi tasmiyati inda wudu, abin da ya zo wajen yin bismillah a alwala. Idan za ka yi alwala ka ce bismillahi. Haddasana Nasr ibn Ali wa Bishr ibn Mu'az al-Aqadi qala, sun ce haddasana Bishr ibn Mufaddal an Abdurrahman ibn Harmalata an Abi Siqal al-Murri. Imam al-Bukhari ma yana kawo Bishr ibn Mufaddal wanda yake yin nafila 400 kowane wuni, shine yana yin nafila. An Abdurrahman ibn Harmala an Abi Siqal al-Murri an Rabah ibn Abdurrahman ibn Abi Sufyan ibn Huwaidi an jaddatihi an abiha qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la wudu'a liman lam yazkur isma Allahi alai. Babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah akai. Qala, ya ce wa fil babi an Aisha wa Abi Sa'id wa Abi Huraira wa Sahal ibn Sa'ad wa Anas. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce qala Ahmad ibn Hanbal ya ce la a'lamu fi hadha al-babi hadisan lahu isnadun jayyid. Ban san a wannan babi hadisi wanda take da sanadi mai kyau. Hadisan lahu isnadun jayyid. Wa qala Ishaq ya ce inna tarka tasmiya amidan a'ada, imana in taraka tasmiyata amidan a'ada al-wudu'a. Ishaq ibn Rahawayhi a mashabansa yana da tsanani, ya ce duk wanda ya bar bismillahi da gangan a adal wudu'a, ya dawar da alwala. Wa in kana nasiyan, idan ya kasance ya manta, aw muta'awwilan, ko ya yi ta'wili, azzahu, ya wadatar mishi. Qala Muhammad ya ce ahsanu shay'i fi hadha babi hadisu Riyahimni Abdurrahman. Shi Muhammad qala shi Qala Muhammad yana nufi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira. Shi Imamu Tirmizi idan ya kawo Muhammad yana nufi Imamu Bukhari. Yace Imamu Bukhari ya ce mafi kyau abu a nan a wannan babi shine hadisin Riyah ibn Abdurrahman. Eh? Ribahina Rabahi, oh, Rabah ibn Abdurrahman. Qala Abu Isa, Abu Isa Imamu Tirmizi ya ce wa Rabahu ibn Abdurrahman an jaddatihi an abiha wa abuha Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail wa Abu Siqalin Murri ismuhu Sumamatu ibn Husaini wa Rabah ibn Abdurrahman wa Rabah ibn Abdurrahman huwa Abu Bakr ibn Huwaidib. Minhum man rawa hadha alhaditha faqala an Abi Bakr ibn Huwaidib fanasabahu ila jaddihi, sai ya danganta shi wajen kakan shi. Don haka yin bismillah a cikin alwala ya zamanto mustahabbi ne, ba wajibi ba, sannan kuma ba sunna ba, yana daga cikin mustahabbati wudu. Wannan hadisai kasira da yawa. Waqtulifa al'a'imma, malamai sun yi saɓani fi sihhatiha wa bu'fiha, Hadisin da yake cewa la wudu'a liman lam yazkur ismallahi alaihi nan, an samu saɓani wajen a'immatul hadisi wajen ingancinsa da kuma rauninsa. Waɗansu suka ce fahuwa laysa biqawi, bai da ƙarfi. Wa qala babuhum la yakhlu hadha al-babu min hasanin sahih wa sahihun ghairu sahih. To, Ibnu Hajar ya ta magana akan waɗannan hadisai a wani wuri. Yawa, akwai inda ya ta bayani ga waɗanda suka ruwaito wannan hadisi suna da illa. Wani lokaci ma akwai wanda aka ce Abdurrahman ibn Harmala, Harmala ibn Amr ibn sunnatana Munyata al-Aslami al-Madani saduqun rubbama akhda, wani lokaci yana kuskure. To, sun kawo dai inda Bukhari yake cewa fi hadisihi nazaru, wanda ake cewa Abi Siƙalin ɗin Almuri ɗin, Imam Bukhari ya ce fi hadisihi nazaru, akwai abin kallo a hadisinsa. Idan Bukhari ya ce haka, ka bar mutumin kawai, don mutumin akwai illa. Don haka hadisin tana da illa. Shi Ishaqun Nurahawaihi yana da mashaba shi ba, amma mashaban ɗin ya ɓata. Akwai waɗanda suke da mashaba kamar Imamul Auza'i da waɗannan duka mashabobinsu bai shahara ba. Wa amma a cikin Tirmizi zai dinga kawo maka mashabobinsu, abunda suka kawo ra'ayinsu zai dinga gaya maka. حدثنا الحسن بن علي الحلواني قال يتي حدثنا يزيد بن هارون عن يزيد بن إياب عن أبي سقال المري عن رباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان بن حويطب عن جدته بنت سعيد بن زيد عن أبيها عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Lafazin hadisin da ma'anan duka ɗaya da wanda muka karanta a baya. Za mu tsaya a nan.